Bari in ba ku misali na wannan rayuwar. Wato ita rayuwar duniya, tsarin da Allah ya mata dama bai tsara ta wajen jin daɗi ba ne. Jama'a, mun fahimta? Ita rayuwar duniya, tsarin da aka mata dama waje ne na aiki. Ka yi aiki, ka koma ka je ka huta. Amma a gun aikin ai ba da ka huta ba. Yawwa. Kun gane misali? Kamar kasuwa ce, ɗan kasuwa in ya fita ya tafi kasuwa, in dai yana son bacci a kasuwa sai dai maneji. Haka ne? To saboda kasuwa wajen nema ne. Ko dai ka samu na bacci akan kujerarsa, ko ya hau kan benci, amma ya miƙe ya wala sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda kasuwa wajen nema ne. Bacci a kasuwa sai dai maneji. Jama'a, mun fahimta? Kamar mutum ne ya tafi gona, ya je aiki, sai kuma yana jin bacci, kaga sai dai ya nemi wata ƙasar wata bishiya, amma dai ya sake ya yi bacci a gona yadda yake so sai dai ya yi maneji. To duk wanda yake so ya bacci a duniya ya yi maneji, amma wajen bacci na can. Jama'a, mun fahimta? To wadda ya nace sai ya huta a duniya, to irin hutu ne na wannan misalin, ko a gona ne ya nemi wani ɗan kututture ya sa kansa, kaga dai hutu ba hutu ba ne. In yana so ya samu shimfiɗa mai kyau sai ya dawo gida. Jama'a, mun fahimta? Wallahi haka rayuwar duniya take. Shi yasa aka kira ta sijinul mu'min. To amma wadda bai fahimci haka ba, shi sai ya ɗauka nan ne wajen hutun. Yadda ka san kasuwa wajen nema ne, gona wajen nema ne, to haka duniya wajen nema ne. Direba ne wadda sana'arsa tuƙi, idan ya fita shi da bacci mai kyau ai sai ya dawo gida. In dare ya yi sai dai ya ɗan gyara sit ya kwanta, amma ya ga shimfiɗa ya baje sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda can ya tafi wajen nema ne. Jama'a, kun fahimta? Wallahi duniya wajen nema ne. Aiki, duniya wajen aiki, inda damu koma nan ne wajen sakamako da hutawa in ka yi aikin da za ka huta. Jama'a, mun fahimta? Saboda kar ka yadda wani abu a nan ya ruɗe ka, wani abu a nan ya ruɗe ka, ka ɗauka wajen da za ka miƙe ƙafa ne. Wani lokaci kana bacci za a zo a ja ƙafan, in an ja kuma ka tafi kenan. Saboda haka abin da Allah ya halatta maka yi amfani da shi. Duk abin da Allah ya halatta maka yi amfani da shi.